Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana, kuma barkanmu da a wannan lokaci. Alhamdulillah, yau muna ranar Asabar 22 ga watan 11. Insha Allah yau za mu ci gaba da shirinmu na Raba Gardama, halka ta 27. Alhamdulillah, kuma halkan kowace sati tana zuwa da abubuwa muhimmai wanda yakan iya bayyana ƙarya da gaskiya.
Sosai.
Dama buƙatar mu shine duniya ta fahimci ina gaskiya take. Kuma ita ƙarya fure take, ba ta ‘ya'ya. Duk daɗewa za gani wani lokaci a cikinsu ne ma Wahabiyawa su je su buɗe bakinsu su faɗi abin da zai tabbatar da abin da muke magana a kai na kiyayyar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sharrukan da ake yi wa al'ummar musulmi, musamman 'yan ɗariƙa.
Allahu akbar.
To sai gani ashe abun ma wa fi anfusihim afala tubsiruna, wa fi anfusikum afala tubsirun. Wannan abun ba a kanku yake ba, amma sai ku je ku jingina wa wani. Sarki Zaki, wato wani kugiyar mu ta kamo babban wato kifi. A kwanakin baya Sheikh Sani Rijiyar Lemo ya fito ya ci mutuncin Sheikh a Shehi mai Alburda.
Alfazazi ko?
To
Albur. Na'am.
shi Sheikh Sani Rijiyar Lemo.
Eh.
Kuma da yawa za ka samu mutane sun zauna sun yabi manzon Allah, sun yi baiti dubbai, sai gani wani mutum ya fito yana neman wai aibin wayannan mutanen, ya zage su a wani baitin da shi ne ma bai fahimci ma'anar abin ba. Akida na Ahlus Sunna wal Jama'a na duk duniya, abin da ya faɗa bai saba wa shari'a ba. To sannan kuma ba kaddara ma laifi ne a cikin baiti 1000 ko baiti 100, 200, sai aka samu baiti ɗaya ko biyu wanda kai kake gani akwai kuskure. In akwai soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in wayancan baituka 200 ba su goge wannan baiti ɗaya biyu laifin nan ba, ai wannan baiti guda biyu ko uku nan bai kamata ya kore wayancan baituka wajen 200 ko 300 ba. Wannan kalmar, Allah ya saka wa Dr. Biuke.
Amin.
Ya faɗi irin wannan makamancin zancen. Dr. Biuke ya ce, wai shin an yi maulidi me ake samu? Zunubi. Bidiya aka aikata, zunubi aka yi wanda ce to, ya ce shin kuma me ladan soyayyar Annabi? Ya ce lada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce to in dai ladan soyayyar Annabi bai goge zunubin bidiya ba, ya ce to zunubin bidiya bai isa ya goge ladan soyayyar Annabi Muhammadu.
Haka take, tafi nono fari. Wannan haka take.
Eh? Haka take. To yanzu irinsa ne ya faru tsakanin Professor Sani Rijiyar Lemo da kuma Daurawa. Shi yasa za mu yi topic ɗin a kai yau. Abin da ya sa na ɗauko na ya Shek Daurawa, akwai tsohon limamin a Apo Village.
Eh.
Ina ji ko Shek Nuru ne sunansa? Shek Nuru na Abuja, tsohon limamin Apo Village.
Teknor ka ne?
Shi ma ya faɗi wannan magana.
Eh, teknor.
Amma abin da ya sa na ɗauko na Daurawa ɗin, saboda shi Daurawa yanzu shi wancan ɗin ana yi masa kallon cewa ya barranta da akidar Izala, har yana zuwa maulidai, yana tafiya da su Professor Makari, ka gane ko?
Eh.
To kaga yanzu suna yi masa wani kallo daban. To yanzu shi Daurawan ka ai ba sa yi masa wani kallo daban.
Na.
To shi yasa yanzu ka danna mana bidiyo na Daurawa.
To.
Mu da muke kiran kanmu Ahlus Sunna, mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo. Kuma akwai masu basira a cikin mu, akwai masu fasaha, akwai masu ilimi. Don kun ce wancan da ake ba dai ku wa annabi waƙa mana, inda ba haramun ba ne. Ba Wanda zai zauna ya tsara wa annabi baiti 50, kai naka ga Ahlus sunna ne, kai baiti 50 kai bi manzo Allah, sai mu ga naka in ba kuskure a ciki. Amma wanda ya ka rushe nasa, kai ko baka yi irinsa ba, ai ba adalci.
Wannan ita ce gaskiyan maganan ki.
Zaki, ka san wato ni mu alhamdulillah adalan da Allah ya ba mu, wallahi ko kai ba wahabiya ne, in kai daidai za mu fito mu yaba maka kai daidai, kuma Allah ya saka wa Daurawa akan wannan zancen da yayi.
Amin.
Ka fahimci zancen? Yanzu dai ka duba, ya ce su ahlu sunna ba sa yi wa manzon Allah kasida, ba sa yabon manzon Allah. Sannan yabon manzon Allah din ba haramun ba ne. Sahabbai dewa sun yabi manzon Allah. Kai hatta an yabi manzon Allah, manzon Allah ya cire alkibbansa ya baiwa mutum.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amminsa ya ce zai yabe shi, ya yi masa addu'a Allah kar ya kuskurantar da bakinsa har ya mutu hakoransa ras.
Allahu akbar.
Yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Su ga su Hassanu wanda suna cewa wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u.
wasallam.
Wannan duk yabon sahabbai ne.
Na'am.
Ka ji fa abin da yana cewa wa ahsanu minka ya rasulullahi, mafi kyau gare ka, a'a, lam tara qattu aini, idanuwa na ba su taba gani wanda ya fi ka kyau ba ni ya rasulullahi.
Gaskiya ne.
Kaga dai ko duk mutumin duniya ba wanda ya taba ganin kyakkyawan mutum kamar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine sai yake cewa dan kar maka yaudaru, dan ya ce idonsa bai gani ba, kar ka ce kai ka taba gani. Sai ya ce a'a, wa ajmalu minka, mafi kyau gare fa ka ba, lam talidun nisa'u, mata ba ba su taba haifa ba, balle kai ka gani. Mace ma bata taba suguna ta haifi mutum kyakkyawa kamar Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam wane ta
Kulikta mubarra'an, an halitte ka mubarra'an, ka kuɓuta daga min kulli aibin, daga duk wani aibi, duk wani aibi a halitta. Yanzu sarki zaki, inda zaka je ka tsaya a madubi, akwai inda son samu ne, akwai abin da kake so kaɗan a canja maka, ko a kara maka haske, ko a yi maka wani abu kaza, ka gane ko? To duk wani mutum in ya je zai saya a madubi, inda son samu ne, akwai abin da yake so a kuskure masa,
ya gyara masa, gaskiya ne.
a gyara masa. Eh, to kulikta kai ko ya rasulullahi, kulikta mubarra'an min kulli aibin, kai sai ya ce ka annaka kulikta kama ta sha'u, kai kamar kai ne ma kai drawing na zanen halittan da kake so, kace ka zana kanka, kace ya Ubangiji ga yadda nake so ka halicce ni.
Sallallahu.
To da Allah wayannan mutane su zauna su yabi manzon Allah, wani baiti 50, wani baiti 100, wani baiti 1000, wasu dubbai, kai ba kai ko ƙwaya ɗaya ba. Wayannan kuma abin da suka faɗa kyawawan duk bai burge ka ba, a'a, sai wani abin da kai ne ma kake ganin kuskure. Malam sake danna mana.
Sannan shayi in za ka danna, zan danna, amma ka ji magana, ya yi wani magana. Maganan da ya
Wato volume naka nan baya fita sosai ba, muryan ka kai.
eh to mu muna jin ka sosai. Volume na kuma
Okay, amma da ka sa abin da bidiyon nan ya fita sosai, amma kai muryan ka din yana dan kasa kaɗan.
ko amma to gashi nan dai jama'a wasu na ji na.
A to shikenan, shikenan.
Eh, amma shayi abin da ke da ban mamaki, ya yi wani magana nan, ya yi wani magana, to magana shi kaga wasu mallumma ko son zuciya ne.
Eh,
Ya ce
eh,
wai ko waƙa ne in kai baka kai naka, ko waƙa ne ma za ka iya kai, saboda wakan ba haramun ba ne. To ga masu cewa
ƙwarai kuwa.
ga nan ya ce wakan ma ba haramun ba ne ai.
Eh, a ko da sun ce wakan haramun ne?
A sosai mana. Anan ma a nan program kan haka.
Aha, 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 aha. To za mu zo mu yi karatu a kai, ba waƙa ba fa sarki zaki, hatta kida da ayabi manzon Allah ba haramun ba ne.
Allahu akbar, kaji.
Hatta kida, a yi kida a yabi Allah, a yabi manzon Allah, a yabi addini ba haramun ba ne. An yi a gaban manzon Allah.
An yi manzon Allah da zai shiga birnin Madina, duk duniya ya sani Tala al-Badru da bandiri aka tare shi.
To kaji?
Ba ma wannan ba, akwai wata rana wasu mutane suka shigo birnin Madina suna wake, suna kide-kide. Nana Aisha ta ce, ya Rasulallah, ni ina so in ga wannan wasan da ake yi. Nana Aisha kuma ba ta iya, sawanta ba zai kai ta tsaya ta kalla ba. Kafadar manzon Allah ta hau tana kallo. Manzon Allah cewa kafaki ya Aisha, tu ya isa Nana Aisha. Ya ce a'a, bari in dan kara kaɗan. Banu Najjar sun yabi manzon Allah da kida.
Sallallahu alaihi
Saboda haka maganan kida wani abu ne, matsayi ne daban. Abinda muke korarwa shine a cakudu tsakanin maza da mata, ko kuma a zo a yi ta rawan basa, wannan shine haramun. Amma na a biki an yadda a aure ko a suna a zo a yi kide-kide, shari'ar musulunci ya tabbatar. A ranar idi an yadda a yi kide-kide. Wata rana a ranar idi sai na Abubakar ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wasu kuyangu guda biyu suna kida, suna kida, suna buga bandiri a gidan manzon Allah. Manzon Allah kuma yana kwance ya rufe kansa. Sai na Abubakar yana shigo ya ce, kai, a gidan manzon Allah kuke gida? Suka tashi suka jefar da gangunansu, suka gudu suka shiga ɗakin na Aisha. Manzon Allah yana kansa ya ɗaga kansa ya buɗe fuskansa ya ce, ya Aba Bakrin, li kulli qaumin eid wa haza yawmu idina. Yace kowane jama'a suna da ranan idi.
Allahu akbar.
Yace wannan mu mashi ranan idin mu ne, saboda haka ka bar su shagala.
Allahu akbar.
To saboda haka za mu zo mu yi bayani wannan din yabon manzon Allah haka da kida. Kai kusan sahabbai mafi yawa sun yabi manzon Allah, mafi yawa suna na Aisha duk akwai wake-waken su da suka yi wa Annabi Muhammadu, su sai na Bakar, su sai na Ali. Ina da littafin su kutumba wanda ya wallafa shi ne kansa ya bani, Shak Ainoma. Shak Ainoma a ƙasar Yobe yake, a Gaidam, ya yi wafati, Allah jaddada masa rahama. Akwai littafin da ya tara waken sahabbai da hannunsa ya ɗauka ya bani kusan shekaru 20 da suka wuce ko 10. To saboda haka wata rana za mu ɗauko mu faɗi sahabi wane wa'inda suka yi shukura.
Assalamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam.
Aha, Sheikh yanzu kana ji na sosai?
Eh, ina jin ka yanzu.
Masha Allah, to shikenan. To bismillah.
Yawwa.
Na'am.
To yanzu ina so ka sake sa wannan bidiyon na yanzu, akwai wata kalmar da nake so in ɗauka a ciki.
To shikenan.
Mu da muke kiran kanmu Ahlus Sunna, mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo. Kuma akwai masu basira a cikin mu, akwai masu fasaha, akwai masu ilimi. Don kun ce wancan da ake ba dai ku ba annabi waƙa mana, inda ba haramun ba ne. Ba wanda zai zauna ya tsara wa annabi baiti 50, kai naka ga Ahlus Sunna ne, kai baiti 50 kai bi manzon Allah, sai mu ga naka in ba kuskure a ciki. Amma wanda ya ka rushe nasa, kai ko baka yi irinsa ba, ai ba adalci.
To samana na biyu.
Shi sa ake yaba mai alburda. Duk suna ga ya kuskure, amma dai ba a taɓa samun kamar sa ba a duniya wanda yawa manzan Allah yabo. Duka baiti 200 da kusan 40 da wani abu yaban manzan Allah kawai yake yi. Shine na farko a tarihin duniya. Eh, da Hamziya da ya iya duka shi yayi. Amma mafi yawan su Mutanabbi, su wane ne, su waye, duka sarakuna suka yi waƙa har suka kare rayuwarsu. Duk sabansu a cikin yaban sarakuna ne.
Shi kuma kuskurensa wajen yaban annabi, to kaga ba kuskure ba ne wannan, sai a raima masa gafara Allah. A ce yayi kuskure ana Allah ya fe masa. A cikin baiti 250 an samu baiti 5 da mai kallo yake gana akwai kuskure, ya nema masa gafara Allah. Ta kuma aka ma karanta da ita waƙa in dai zaka yi ta kowa zaka yaba sai an samu tana da wani junun junun. Shi yasa yanzu wanda ya ce ya la'imi fil ahwal uzri ma azratan minni ilayka walau an sabta lantali adatka haliya la sirri bi mustatirin anil wushati wala da'i liman hasib fa kaifa tunkiru hubban ba'da ma shahida bi ilayka udul dami wa saqat. Zai ke cewa nabiyuna al-amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'am. Huwa al-habibu alladhi turja shafa'atuhu li kulli hawlin min al-ahwali muqtahi. Kuma ya ce da amadda arhu nasara fi nabiyihi hakum bi ma shita madahan fi wa take. Yace kaka kuskura ka faɗa annabi irin abin da nasara suka gaya wa annabi su. Kaga
Wato shayi mai kallo yake gani akwai kuskure, ba wai kuskuren ba ne.
Eh, yawwa, wannan gurin nake so a ce a nan yake. Wanda kai mai kallo kai kake kallon kuskure, amma abun fa ba kuskure ba ne.
Na abin da na'am.
Yayi tawassuli da manzala, kai ne kake kallon tawassuli kuskure ne, amma ba kuskure ba ne.
Na'am.
Kai ne kake kallon wannan abun, shine maganar da dama nake so, point da nake so. Kai mai kallo da kake yanzu misali ka dubi baitin da ya faɗa na ƙarshe, dama da adhu nasara, ka rabu da abin da nasara suka gaya wa annabawansu.
Na'am.
To kai musulmi kar ka gaya wa annabi Muhammadu wannan. Dan girman Allah, akwai tauhidi da ya wuce wannan. Yace kan ka kuskura kai musulmi ka gaya wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abin da nasara suka gaya wa annabawansu. Nasara me suka gaya wa annabawansu? Cewa Uzairu dan Allah ne. Suka ce Isa dan Allah ne. La taqulu salasa innama Allahu ilahun wahid. Allah shi kadai ne. To da Allah ka gaya mun tauhidin da ya wuce wannan. Akwai tauhidin da ya wuce wannan?
Ah, san babu.
Bai cewa manzon Allah Allah ba. Shine Sheikh Ibrahim yana cewa iza qulta Abdullahi sayyadu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la ta'tashil kufra. Yace iza qulta Abdullahi, idan ka ce wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah, sayyadu halkihi, kuma shine shugaban halitta na Ubangiji gaba ɗaya. Sai ya ce litansib lahu ma ashita la ta'ata shirku kura, ka dangana wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk abin da ka ga dama, kar ka ji tsoron kafirci. Duk abin da kake so ka faɗa, kar ka ji tsoron kafirci.
Kaji.
To kaga wannan shine abin da ake kowanne tauhidi yake tabbatarwa. Ma'ana kar ka ce manzon Allah dan Allah ne.
Na'am.
Kar ka ce manzon Allah abokin Allah ne. Ai wasallam bawan Allah ne, manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace cewa manzon Allah bawan Allah. Wa innahu lamma qama Abdullahi.
Yeah.
Manzon Allah yana cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba subhanallazi asra bi abdihi. Saboda haka idan ka tabbatar wa manzon Allah ubudiyarsa, kuma sayyadu halkihi, kuma shine shugaban halittar Ubangiji kaf gaba ɗaya, don litansib lahu ma shi'ta, yanzu ka dangana wa manzon Allah duk abin da kake so na yabo, la ta hata shirku fura, kada ka ji tsoron kafirci, kada ka ji tsoron wani ya ce maka wai an wuce gona da iri, bai san annabi Muhammadu ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a wuce gona in dai ka tabbatar da ubudiyarsa, to ba a wuce gona da iri. Duk abin da zaka faɗa ba za ka faɗi abin da Allah ya gaya wa manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama.
Okay.
Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Karshe Allah ya ce yaddullahi fawqa aydihim. Saboda haka duk abin da Allah ya gaya masa kai baka isa ka faɗa ba.
A san.
Allah kuma ya raba gabobinsa ɗaya bayan ɗaya yana yabo. Allah ya sarkaka zuciyarsa. Allah ya ce Alam nashrah laka sadraka. Allah ya ɗaukaka ambatansa. Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka ya Rasulallahi. Sai mun ɗaukaka ambatanka ta cika duk duniya, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa rafa'ana laka zikraka. Yau duk duniya ba inda ba a ambaton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya. Yanzu inda kake yanzu a America kake zaune, ni ina Nigeria, muna ambaton Annabi Muhammadu. Kuma an jima kaɗan a American za a ce ashadu anna Muhammadun Rasulullahi. A Ingila za a ce ashadu anna Muhammadun Rasulullahi. A Faransa za a ce ashadu anna Muhammadun Rasulullahi. A ƙasar Larabawa za a ce ashadu anna Muhammadun Rasulullahi. A Afirka za a ce ashadu anna Muhammadun Rasulullahi. Sheikh Ibrahim yana cewa bi kulli azanin zikruhu wa sana'uhu wa fi zikri madhul Mustafa wa kamaluhu. Bi kulli azanin, duk kiran sallah da za a yi a duniya sai an ambaci sunan Annabi Muhammadu. Duk ikama da za a yi sai an ambaci sunan Annabi Muhammadu. In an zo tahiyya sai an ambaci sunan Annabi Muhammadu sallallahu duk duniya. To shi yasa yau za mu yi yawo ne a cikin diwani Shehu Ibrahim Inyas. Wato ka gane wayan nan sun wuce duk tunaninka. Kai da ba za ka iya kai baiti ƙwaya ɗaya ba, kake shiga yanzu diwanin nan ba, littafi sukutum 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 guda takwas ne a cikinsa. Ma'ana diwani daban-daban daban-daban daban aka hada guda takwas. Akwai diwani ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, akwai ta shida, akwai ta bakwai, akwai ta takwas. Shi kadai in aka haɗa ka an gama ka da aiki. Diwani na farko ana ce masa Taisirul Usur, akwai usuli, Iksirus Sa'adati, Salwatul Shujuni, Awsaqul Ura, Shifa'ul Askam, Manasikul Ahlul Widadi. Duk wayannan diwane ne da Shehu Ibrahim ya zauna ya rubuta su, ba komai a ciki in banda yabon Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Shine yake cewa a farkon diwani sai Shehu ya ce abal qalbu illa an yakuna mutayyama khalifa garamin bin nabi muhayyama abitu bilailin timmi saharana munshidan li zikri allazi qad taba bad'an wa mahtama.
Am.
Kana ji?
Na'am.
Abal kalbu, ka ji fa Shehu Ibrahim ya ce abal kalbu, zuciyan taki taki. Amma a larabci in an ce kalbu namiji ne, amma a Hausa zuciya mace ce, shi yasa za mu fassara shi da mace.
Na'am.
Abal kalbu, zuciya taki, illa an ya kuna mutayyaman, face sai ya zamanto a bar horarwa da begen manzon Allah. Ma'ana zuciya ta taki yadda da komai in ba yabon manzon Allah ba, zuciya na taki yadda da komai in ba san Annabi Muhammadu ba.
Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Sarki zaki, wato ma'ana inda ni Shehu Ibrahim Inyas zan so wani abu, to ba zai zuciya na ba zai yadda ba, saboda zuciya na taki yadda da komai in ba son Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimci zancen? To wanda zuciyar da aka horar da shi zuwa ga irin wannan, ka gane ko? A can diwani na biyar yana cewa abali ya sirrul halla baina khasha'i tanasi habiballahi aina safa'i. Wato Shehu Ibrahim ya kai a tausaya masa.
Allahu akbar.
Ya ce abali ya sirrun, sirrun wani dama wancan kalman da ya ce abal kalbu, zuciya ta ki, zuciyar ma wato inaya ce ta Allah, wani sirri ne ya faɗo ya mamaye ta daga Allah, ya ki yadda da komai, ya ki ya manta da manzon Allah, ya ki ya so komai, zuciyarsa ta ki karɓan komai in ba son annabi ba. To shine a ke cewa abaliya sirrun, sirrun wani sirri da ta sauka baina hasha'i a tsakanin kayan ciki na, abaliya ta ki yadda gare ni kwata-kwata, tanasi habiballahi in manta da masoyin Allah, yani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Wannan sirrin da ta fado cikin kayan ciki na ta manta, ta ki yadda sab in manta da, ba yadda zan yi a rayuwa na in manta da manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
saboda wannan sirrin.
To shine a can yake cewa abal kalbu, zuciyar ta ki sam. Me yasa ta ci? Saboda abali ya sirrun, wani sirri ne ya fado cikin zuciyar, ta cike da soyayyar Annabi Muhammadu. Ba yadda zai yi ya manta da Annabi, ba yadda zai yi ya bar su yabon manzon Allah ko soyayyar Annabi Muhammadu. Ko da shi personal karar kansa zai ce bari ya tuno da wani abu, zuciyar ba zai iya tunawa ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yace ahimu bihi, ni ina imaucewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In hama gairi bi Zainabi, in wasu na sun imauce da soyayyar mace sunan Zainabu, ma'ana Zainabun kinaya ce, ko ma wace ce sunan matan da kake so, har ka ɗimauce ba ka iya bacci, kullum waya, kullum chatting. To in dai wasu sun ɗimauce da son wata mace, to ni na ɗimauce da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wata zikaruhu, ambatan manzon Allah a wajena, in ji a wajena, alazzu gizai, shine mafi daɗin abinci. In kai shinkafa da kaza ne ya fi maka daɗi, a ajiye maka jus, a ajiye maka kaza, shi kake jin daɗi. To ni abinci mafi daɗi a wajena shine yabon Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wani guri yana cewa simari bi amdahi wa inni ya harisu. ‘Ya'yan itatuwa na ma, lemo, abarba, gwanda shine ‘ya'yan itatuwanka. Shehu Ibrahim ya ce to ni ‘ya'yan itatuwa na ma soyayyar Annabi ne, yabon manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Ahimu bihi, ni ina ɗimaucewa da Annabi Muhammadu, ma ishtu, muddin ina raye, duna tagannujin, ba tare da yanga ba. Ka fahimci tagannuj?
Na'am.
Wato ka san mace in tana son ka, Sarki Zaki, sai ka ji ba za ta iya ta gaya maka ba, tana yanga. Ko da kai kaje kace mata kana son ta ma, ita sai ta dinga maka yanga, ah, ni wallahi kaza da kaza, amma fa ita tana son ka ba kamar ta mutu, amma saboda kai ta yi maka yanga, ta yi maka kwalisa.
Na'am.
To Shehu Ibrahim ya ce to ni a soyayyar ka ni bana yanga ya Rasulullahi, ina fito in gaya wa duniya cewa ni ina son ka, bana iya ɓoye soyayyar ka. Shi yasa a wani guri yana cewa ala fashhadu anni uhibbu Muhammada wa abgadu kufranan kanarin talakhabu ahabbu ilayya min walidin wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayuhsabu. Kana jin zance?
Allah.
Ala, ku faɗa ka, inji Shehu Ibrahim, fashhadu, ku shaida, anni uhibbu Muhammadan, ni ina son Annabi Muhammadu. Duniya ta shaida ba na yanga a cikin soyayyar Annabi, ba na jin kunya a cikin soyayyar Annabi Muhammadu. Kowa da kowa, mutane da aljanu da dabbobi su shaida ni ina son Annabi Muhammadu.
Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa abgadu kufranan, kuma ina kin kafirci kamar yadda ba nake kin wuta, yadda ba na so in shiga wuta haka nake kin kafirci. Yace kai ahabbu ilayya, manzon Allah shine mafi soyuwa a wajena daga uwata da ubana da matana da ƴaƴana da dukiyan da mazan je ayi balle ma. Yace bal hamali sayuksamu, bari ma dai balle ma dukiyan da zan je lakira ayi min hisabi. Yace a'a, na fi son manzon Allah akan dukiyana da matana da ƴaƴana da kowanne.
Allahu akbar.
To Sarki Zaki, mu dawo.
Na'am.
Abin da nake tambaya, wai in ma dan izala zai yabi manzon Allah, me zai faɗa? Wai in ba wahabiya zai yabi manzon Allah, me zai faɗa? Da Allah me zai faɗa?
Akwai magana.
Saboda mu abin da muka yarda, Annabi ba mutum ne kamar mu ba.
A san babu. Babu ba ala.
To shi kuma ba wahabiye yana kallon Annabi Muhammadu mutum ne kamar sa. To yaya zaka yabi mutum kamar ka? Me zaka faɗa?
Faduwan ke.
Kaga ba abin da zaka faɗa. Sannan kuma bayan haka, duk wani hadisi da yake faɗin darajar manzon Allah a wajen ba wahabiye bai inganta ba, ƙarya ne. Duk hadisin da yana taba janabin manzon Allah a wajen ba wahabiye ɗan izala ingantacce ne.
To me
To shine tambaya na a da doctor da me sunansa Daurawa yake faɗa, shin Abin da ya sa ba sa iya su yabi manzon Allah, dan babu abin da za su iya su faɗa akan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai za su yabi Annabi, to dole sai sun biyo bayan mu su faɗi irin abin da muke faɗa. Yanzu shi Daurawa da ya tashi ba kasidun ya ɗauka ya karanta ba na Hamziya ɗin.
Na'am.
To saboda haka idan dan izala zai yabi manzo Allah, cewa zai iya ce manzo Allah yana fitsari a saye, wannan yabo ne? Ko kuma fitowa zai iya ce iyayensa ma suna wuta a yabo, haka zai faɗa? Kabanci zancen? To saboda haka kaga yabo ba zai cika ba in dai za a yabe ka aje a tozarta iyayenka, to ina yabo zai cika? Ka fahimci zancen? To saboda haka dan izala ba yadda zai yi ya yabi manzon Allah duniya.
Bismillah.
Duniya ta saurara masa a ce wannan a yayi kaza. Kaga yanzu mu abin da shehi.
Na bismillah.
Na'am?
Bismillah.
To madalla. Aha, yanzu mu kaga abin da Shehu Ibrahim yake faɗa. Uhanni nafsi summa yawmi wa sharahu kaza baladun kad masahu khairu ahmasi. Wa firan wa Abdullahi thumma aqilatan atat qaumaha birruhi aina tashahhusi. Kaga uhanni'u nafsi, Shehu Ibrahim ya ce ni ina taya kaina farin ciki da zuwan manzon Allah.
Sallallahu
Summa yaumi, ina taya inin da manzon Allah ya zo a cikinta, ina taya ta farin ciki. Wa sharahu, ina taya watan da manzon Allah ya zo da shi, ina taya wannan watan farin ciki. Kaza baladun, haka garin da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda madamfarar kafansa ya taka, to ina taya wannan garin farin ciki. Ya'ani ina taya Makka farin ciki fa haihuwar Annabi da aka yi a cikinta.
Sallallahu
Yace to uwa uba, uwa uba wa fihiran, ina yi wa kabilan da manzon Allah ya zo a cikinta lale lale barka da farin ciki, ina taya sun murna.
Akbar.
Kabilan da manzon Allah ya zo ce dole in jinjina mata. Yace to uwa uba kuma a cikin kabilan Abdullahi, ina yi wa Sayyidina Abdullahi baban manzon Allah farin ciki, ina yi masa jinjina, ina gaishe shi. Allah ya zaɓe shi fil duniya.
Allahu akbar.
Wannan jiki sarkakakke kamilu zati, Allah bai yarda wani an zabi duk duniyan nan ba a zabi wani ba, manzon Allah ya fito a sosansa sai shi ya ce kai wannan namijin duniya ne, dole in girgiza masa. Ka gane ko?
Allahu akbar.
Sun akilatan bayan shi kuma ina jinjina wa Nana Aminatu Zuhuriya da duk cikin uwayen duniya.
Allahu akbar. Ai.
Allah ya zaɓe ta, ya tankaɗe ta, ya rairaye ta. Manzon Allah ta ɗauki manzon Allah a cikinta wajen wata 9 da wani abu, ta zo ta yi nakuda, ta haife shi, ta zo mana da rahaman da duk duniya ba wata mace da ta irin wannan ɗin.
Sallallahu.
La ilaha. Kaji abu da Shehu Ibrahim ya ce, atat qaumaha birruhi aina tashahhusi, ita ce ta zowa jama'anta ainihin mutuntaka.
Kai. Na'am.
Duk wanda wata mata, duk wata matan da ta haifi ba mutum ta haifa ba, photocopy ta haifa.
Na'am.
Ita ce kadai ta haifi ainihin mutum. Ainihin tashahhusi.
Allah.
To saboda haka kage yanzu to in dan izala ya zo zai yabi manzon Allah, yaya zai yi da iyayen manzon Allah?
Soyayyarsa. Allah ya kara mana soyayyarsa. Allah ya kara mana soyayyarsa.
Ka fahimta zancen ko?
Ha?
To saboda haka shi yasa yabon manzon Allah sufaye suka yi fiyinta.
Sallallahu.
Ka gane ko? Idan ka zo za ka yabi manzon Allah, wani a cikin su ƴan izala wahabiyawan suna kin Sayyidina Ali, suna kin Hassan da Husaini. To idan ka zo, in dan izala ya zo zai yabi manzon Allah, ya zai yi da sahabbai? Akwai sahabban da ya yarda da su, akwai sahabban da bai yarda da su ba.
Akwai matsala. Akwai matsala.
Kaga akwai matsala.
Da yawa.
To shine Shehu Ibrahim shi kuma yake cewa Ala fazkur siddiqu sani habibina faqad anfaqa al-amwala amara anfusa wa harwi ila zikrul siraji malazina wa za umarul faruq man lam yuwaswasa وسلس بذو النورين عثمان مادها فقد بادد الأموال بالله منفسا وهبي وزيري بدر بابي علومه علي أبي سبطين كالليس مشربا بجاه رسول الله وساب جملة فنفذ قربي نفس الكرب نفسا. Kaji yadda ake magana. Ya fara daga Sayyidina Abubakar, ya zo kan Sayyidina Umaru, ya zo kan Sayyidina Usmanu, ya zo kan Sayyidina Aliyu, daga ƙarshe ce kai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasabi jumlatan da sahabbansa gaba ɗaya, ina roƙon Allah ka yaye mana bakan cikin mu.
Allah.
Wasabi jumlatan ba ɗaya sahabi da mu ƴan ɗariƙa muke kinsa.
Allah. Wannan Shehu Ibrahim kenan. Shehu Ibrahim wannan kenan.
Shehu Ibrahim shi ya faɗi haka. Wasabi jumlatan, babu wani sahabi ƙwaya ɗaya da mu ƴan ɗariƙa muke kinsa ko muke gaba da shi.
Abba jama'a. Abba jama'a.
To saboda haka kaga in ana maganar yabon manzo Allah yanzu ne kaga Daurawa ya tabbatar da cewa Wahabiyawa ƴan izala tantiran makiya Annabi Muhammadu ne. Wanda ba zai yabi shugaban halitta ba, to ba maki ba ne. Me yasa tun da aka yi kai tun kafin a halice shi ba ake yabonsa. Annabi Isa yana cewa ya ci min ba'dihi ismuhu Ahmadu. A Zabura akwai yabon manzon Allah, a Attaura akwai yabon manzon Allah, a Injila akwai yabon manzon Allah, Qur'ani dama gaba ɗayan ta yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah yanzu wannan wani irin bala'i ne, kai kuma wai kai baka yi din ba fa, wanda suka yi din, kai kana kin su, kana zagin su, wai kaje kana duba littafin, kai kurakuran su kake dubawa, kai kaga daga nan a cikin zuciyarka akwai sasa ai. Duk yanzu duk kalmomin da ake faɗa kai ba burge kai yake ba, a'a kawai laifin su kake dubawa.
Na kure yake.
Shine Shehu Ibrahim yake cewa abitu bilailin timmi sahara na munshidan li zikri allazi fata babad'an wa mahtama. Abitu, ka ji fa Shehu Ibrahim abin da yake cewa, abitu ina kwana bilailin timmi dare cikakke saharana marashin bacci, ko bacci ba na yi da daddare. Me ke kake yi? Sallah, auradai, zikiri. Ya ce a mun shi da ni yabon manzon Allah sallah nake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dare gaba ɗayan yabon manzon Allah yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lizikir ina ambatan lizikiri lazi qad taba bad'an wa mahtaba, wanda daga ambatansa ne farko da ƙarshe duk suka yi daɗi, shi nake ambatawa. Yace usajilu bihi alwurqa layli wajirati niyamun wa jam'i kalmazani bi magrama. Usajilu fihi alwurqa, ina sere sere, ina musabaka, ina rige rige da sunsu ba.
Na'am.
Shai ya ce ina sere sere da alwurka da sunsu. Tattabara kenan. Kasan shi tattabara in dare yayi baya bacci.
Sosai.
Sai ka ji da kurkuku kurkuku yana tawakensa. To saboda haka ni ma Shehu Ibrahim ya ce ina musharaka da shi wajen raya dare da kuma wake, shi yana kurkuk, ni kuma ina ala ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usajilu fihi wurka laili cikin dare na, wajirati a wannan lokacin makwabta na niyamun kowa yana bacci, wajabni kokon ido na kalmazani bi magraman, kai ka ce ramin ndororo ne yana zubar da ruwa. Yace haka ruwa ido na garau yake ba alaman bacci, haka ina kai yabon manzon Allah.
Sallallahu.
Yabon kuma yaya ake yin sa? Shine Shehu Ibrahim ya ce unazzimu durral lafzi, Sara, ina duba, ina tace gwalagwalan lafaza wanda zan jingina wa manzan Allah. Unazzimu durran lafz. Ba wai kowane kalma ake faɗa akan ma'aiki ba, sai an auna, an tace, an sa filta, ya cire duk wani dauda da kazanta, sai a dubi zance ne mafi girma, zance ne mafi daraja, sannan za a jingina wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu da Allah, sarki zaki, mutumin da cewa aka yi shugaban halitta an haife shi da shayi, hankalinsa ya tashi. Allah in zai yabi manzo Allah me zai faɗa? Ya har bai ma saya a nan din ba, har yana je yana cewa tumakai ma ana haifansu da kwalli. Dalla in zai yabi manzon Allah me zai faɗa? Eh? Akwai wasu kalaman Albani, wata kira ko sati mai zuwa ko kuma zan tura maka ya zama izina, amma ba na so yau din mu ɓata zuciyarmu yadda ya fari ɗin nan mu tafi a haka.
A haka sabon sati.
Yawwa, kar mu sa wani kalmar da zai tayar mana da hankali.
Na'am.
Ka fahimci zancen? To shau ya ce una zimu durran nafsi fi zikiri wasbihi. Wajen siffanta Annabi Muhammadu ina zaba, ina tace gwalagwalan lafazi wajen siffanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa asim bi wasfil badri, mamakin kyawun siffar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ana kwatanta shi da farin watan daren 15. Munazzama, durran munazzama. To ga irin gwalagwalan lafizan da ya ɗauka ya yi amfani da su. Sarki zaki, ga irin gwalagwalan lafizan da ya yi amfani da su, wanne ne? Shine gashi nan. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatimi silkin rusuli hatman muqaddama bihi nala kullul anbiya'i manalahum bihi zinatul khadratu wakir wa azima rasulun min al-maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Kaji irin lafuzan da yake amfani da su mai tada hankali, wanda in kaji dole sai ka gigice. Duk wani masoyi yanzu wallahi tallahi sarkin zaki inda ka san ya cire ransa yayi liki da shi haka yake ji.
Allahu akbar.
Muhammadu miftahul futuhati, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine miftahul futuhati, shine mabudin dukkanin buɗe-buɗe. Duk abin da ka sani a rufe yake, manzon Allah shi ya zo ya bubbuɗe su, komai gashi. Duniyan a rufe take, zuciyan bayi a rufe take, aljanna a rufe take, komai abin da ka sani gaba ɗayanta a rufe take. Yanzu nan da nake magana aljanna a rufe take, an ajiye mala'ika a gaban. Yanzu inda sarkin zaki zaka tafi wala koro ka zai.
Allahu akbar.
Saboda umarnin da Allah ya bashi kenan. Manzo Allah yana cewa ati babul jannati yawmal qiyamati, zan zo ƙofar aljanna a ranar kiyama, sai in zo in yi nokin, in ce kon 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 kon, hazinul babu, mai gadin ƙofar aljanna ya ce man anta, waye kai mai kwankwasa ƙofa na? Sai ya ce ana Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da Allah sarki zaki ka saya ka ji abin da mala'ika zai faɗa. Ya ce bika umirtu ya Rasulullahi, yau aiki na ya kare, yau na zo ƙarshen zama a wannan ƙofar. Bika umirtu, saboda kai Allah ya umurce ni, Allah aftiya li ahadin, kada in buɗe wa kowa in ba kai ba, in ji manzon Allah, in ji mala'ika. Haka umarnin da Allah ya bani.
Mala'ikan ya je za shi ritaya, mala'ikan za shi ritaya kenan.
Za shi ritaya, ya je ya huta, yanzu an sallame shi, aikinsa ya kare. To alfatihu lima ugulika, in baka san ma'anan alfatihu lima ugulika ba, ka je ranar aljanna ƙofar ranar kiyama ƙofar aljanna shine zai buɗe, shine mabudin abin da yake rufe.
To aljanna tana rufe, alfatihu lima ughliqa shine manzon Allah zai kama ya buɗe ya shiga. Malam, ba irin mu ake magana ba fa, sarki zaki. Wallahi azimu, inda Annabi Adamu zai je ƙofar aljanna, mala'ikan ba zai buɗe masa ba. Inda Annabi Nuhu ko Ibrahim ko Musa ko Annabi Isa zai je ƙofar aljanna, ba zai buɗe ba, saboda Allah ya umurci mala'ika ya zauna a ƙofar, kar ya buɗe wa kowa in ba Annabi Muhammadu ba.
Ah, sosai. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. To shine Muhammadu miftahul futuhati. Kaji inda kuma Shehu Ibrahim ya burge ni, ya ce sai ya ji shugabana. Mu ma bai bar mana ba. Ya keɓe kansa shi kadai, ya ce sai ya ji shugabana. Wa khatimu silkin rusuli shine cikamakin zirin annabawa. Shine cikamakin zirin annabawa. Ma'ana idan ka ɗauko carbinka dukka, ina na baro carbin nawa ne ma? Gashi nan. Wannan carbi kasan ana sa ɗaya, biyu, uku, har aka zo aka cika shi, da aka cika ya zama 100, sai aka sa wannan.
Na'am. Eh.
Shine ma'ana cikamakin ziri. Kaga wannan ya shiga ai ba wanda kuma zai sake shiga ai ko?
Babu.
Yawa, to shine ma'ana cikamakin zirin annabawa. Wanda yake allazi la nabiyya ba'dahu walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Wa khataman nabiyina. To saboda haka shine cikamakin zirin annabawa, hatiman shine cikamakin su, wa muqaddama kuma shi ya gabace su. Sarki, ka taba ji? Shine farko kuma shine ƙarshe. Shine farko kuma shine ƙarshe. Fa awwalu tilka rusuli jaa akhira, shine farkon wannan manzanni kuma amma ya zo a ƙarshe.
Sosai.
To yanzu kaga in ka ga wa dan izala haka ma ba zai yadda ba. To shi yasa dan izala in zai yabi manzo Allah me zai faɗa? Yanzu in ka ce Annabi Muhammadu shine farkon halitta, zai ce a'a karya ne. In ka ce Annabi Muhammadu haske ne, zai ce karya ne. To wannan mutum zai iya yabi manzo Allah? Kuma siffofin da Qur'ani ya tabbatar ba. Yanzu qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Tun malaman tafsiri suka ce qad ja'akum minallahi nurun, aka ce Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu da ma a ce Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun mubinun, ba a ce wa kitabun ba, to ƴan izala za su ce nurun din littafin Qur'ani ne ba manzon Allah ba ne.
Sallallahu alaihi
Amma saboda Allah yayi raba gardama, sai ya ambaci nurun kuma ya ce da littafi. Kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga wajen Allah da kuma littafi. To waye ne hasken? Dukkan garan ga dukkan Allah manzan da kake yi da ke da kike wa manzan Allah, Annabi Muhammadu shine hasken. To dan izala bai yadda Annabi Muhammadu haske ba. Ni inda dan izala yake bani haushi, wannan duniya kaza ma la'ananniya, wanda Allah yana cewa ad-dunya mal'unatu mal'unatu ma fiha. Ka ce da dan izala wannan duniyan Allah ya halicce shi ne saboda Annabi Muhammadu, zai ce kariya ne. La haula wala. To shi yasa Daurawa, sorry to say, ba yadda za a yi in dan izala ba wahabiya zai yabi manzo Allah, to me zai faɗa?
wasallam.
Me zai faɗa? Ba shi da abin faɗa.
Ya dai ka ya dai kamanta, ya dai.
A'a, to da me zai kamanta mutumin da inkari ya cika masa zuciyarsa, ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar sa. Aka ce Annabi shine farkon halitta, ya ce ƙarya ne. Duniyan nan fa Allah, manzo Allah ne fa ya faɗa, ya ce a duniya mal'unatu, duniyan nan sinanniya ce. Mal'unatu ma fiha, duk abin da yake cikin ta masinannu ne, illa ma kana lillahi fiha, sai dai abin da ya zama na Allah. To wannan duniya, manzon Allah ya ce duniyan na inda tana da kiman fuka-fukin soro da bai baiwa kafiri ruwa kurba ɗaya ya sha ba. To wannan duniyan ɗan izala yana gani ya fi ƙarfin a halicce ta saboda Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Kuma mu kuma Allah yana gaya mana a cikin Suratul Bakara, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya ce ya halicci duniyan ne, sarki zaki, saboda kai, saboda ni. Huwa allazi khalaqa lakum, shine ubangijin da ya halicci, ya halatta, ya halicci duniyan nan lakum Huwa allazi halaka lakum ma fil ardi jami'an.
Na'am.
Duk abin da yake cikin duniyar nan Allah ya ce halaka lakum, ya halice shi ne saboda ku.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
To da Allah, to ya za, to me zai tayar maka da hankali in an ce an halice shi saboda manzo Allah?
Manzo Allah yana da ban
Da kararan nasi Allah ya ce mu ɗin nan fa da ba komai ba. Allah ya ce ya halicci duk abin da yake cikin duniyar nan saboda mu. Huwa allazi halaka lakum ma fil ardi jami'an, ma fil ardi jami'an halaka lakum. Duk abin da yake doron kasa ya ce Allah ya ce na halicce shi ne saboda ku. Amma dan izala duniyar nan tana gani ta yi girma a halicce shi saboda Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Yana da ban mamaki.
In ka ce aljanna nan an halicce shi ne saboda Annabi Muhammadu, zai ce ƙarya ne. To da me, to me zai yaba?
Wannan gaskiya ne.
Eh? To saboda haka
Wato shayi
na'am.
wato an ce an halicci duniya don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan da ka faɗa.
Eh.
To ga kuma kan da dai ka faɗa, to ga shi nan dai zan saka mu.
Eh. Yawwa, to a tabbatar.
To idan ka ce Allah ya halicci duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to shi kuma ya halicce shi don me? Saboda haka da duniyar da shi duka Allah ya halicce su ne don manufarsa shi Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane da aljanu don su bauta masa. Ita duniya kuma don su rayu a cikinta su bauta masa. Haka dukkan su gaskiya ne, yana kuma ga shi Allah ne da kansa. Allah bai yi komi don kowa ba, ya yi komi don kansa ne. Ina fata ana fahimtar wannan da kyau. Yawwa, ba wani a cikin duniyar nan da za a ce ya sa Allah ya yi, ballantana a ce zai iya sa Allah ya daina. Allah ne kayansa kuma kowa zuwa ya gani. Kuma kowa a cikin duniyar nan bawan Allah ne. Baka cewa Allah ya yi kaza don wane, saboda irin waɗannan maganganu ne wanda kawai don mutum yana ji cewa haka ne zai ɗaukaka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya wuce haka, ba sai da bakinka ne zai ɗaukaka ba. Allah ya riga ya ɗaukaka shi, ya wuce wannan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halicci sama da ƙasa ne da gaskiya, kuma wannan gaskiyar ita ce hikimar da domin ta ya halitta. Akwai abin da muka sani, akwai abin da ya fi ƙarfin mu, saboda Allah zalika bi anna Allah huwal haqq. Na fata an fahimta.
To ka gani yanzu?
Na'am.
Dan yanzu wannan in ka ce masa shi makiyin annabi ne sai ya ji haushi ko? To yanzu shasa tambaya sarki zaki, to me zai yi da wannan ayar da Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an? Allah ya ce bai ce saboda kansa ya halitta ba. A huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ma fil ardi jami'an, duk abin da yake doron kasa Allah ya ce ya halicce shi ne saboda mu. Kaga yanzu aya ne karara. Kaga shasa duk abin da ya shafi na ɗaukaka Annabi Muhammadu sai sun ruguza shi.
Sallallahu
Sannan kuma akwai hadisin da Annabi Adamu ya ci itace da aka kore shi zuwa, da aka saukar da shi duniya. Ya yi gabar yamma kudu arewa akan Allah ya gafarta masa. Allah bai saurare shi ba. Sai can Allah ya ce, ya Ubangiji ka gafarta min dan Annabi Muhammadu. Sai man Allah ya ce wa Adamu, a'a, kaifa arafta Muhammadan? Ta yaya kasa Annabi Muhammadu? Ni ko ban halicce shi ba a jiki. Ya ce, eh, ya Ubangiji, ya ce ni ko na san Annabi Muhammadu. Ran da ka halicce ni, ka hura mun ruhi, ina buɗe idona da na ga kawa'im na al'arshi, ko ina na ga ka hada sunanka da sunansa a gu ɗaya, ko ina a rubuce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Irin
Wala sarki zaki shasa ba sa so su shiga hannun mu fa.
kai kai.
Allah sai ya ce masa, Adamu ka biyo hanya mai kyau, ya ce je ka na gafarta maka.
Allahu akbar.
Ya ce ba dan shi ba da ban halicce ka ba.
Allahu akbar.
Ba dan Annabi Muhammadu ba. Hadisi tana nan karara. Ibnu Taymiyya ba yadda zai yi ba, yayi ba, ya murda wuyan hadisin ya karya, ya gagara.
Bai tabuwa.
Ba zai tabu ba. To duk makiya annabi sun nemi su murda wuyan wannan hadisin ta gagara. Allah ya ce ba dan manzon Allah ba dabban halicce ka ba, hadisi tana nan. To da Allah da annabi, to wannan ya zai yabi Annabi Muhammadu? Da me zai yaba? Me zai faɗa?
Duba cewa ba wai wannan duniyar fa wanda Allah ya sine mata, manzon Allah ya sine mata, a duniya mal'unatu, mal'unatu ma fiha. Kuma ga aya ce karara ta bayyana, ba manzon Allah ba fa, ba annabawa ba, ba manzanni ba fa, mu ɗinnan da mutanen banzanmu da mutanen kirkinmu da musulmanmu da kafiranmu gaba ɗaya Allah ya ce huwallazi halaka lakum ma fil ardi jami'an, ma fil ardi jami'an, duk abin da yake doron kasa Allah ya ce ya halicce shi ne saboda mu. To babun aula, eh? Saboda wa aka halitta? Kaga ai manzon Allah ne, babul aula annabi Muhammadu Amma shi yanzu shi wannan mai magana nan ya yadda an halicci duniya saboda shi, amma bai yadda an halicce shi saboda annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah in banda makiyin annabi wa zai faɗi wannan magana? Ga aya karara. Kuma bari ba ku misalai, sarki zaki, inda zaka tabbatar da cewa huwa allazi halaka lakum ma fil ardi jami'an. Yanzu ka je ka fadawa ruwa, kogi, teku na kowane kasa, ka je ka shiga cikin kogi ka kama kifi ka fita. Duk duniya akwai wanda zai ce ka bashi kifin nan nashi ne?
A sam.
Sai dai yanzu ya saya a hannunsa. Saboda me? Ruwan na Allah ne, kifin na Allah ne, kai kuma Allah ya ce ya halicce shi ne saboda kai. In ka shiga ka kama ka fita, to ya zama naka.
Ya zama naka sosai.
Ya zama naka. Yanzu ko shugaban Amerika ne sai dai ya saya a hannunka.
A wannan haka yake.
Ka fahimci zancen ko? To duk kuma wani gari na duniya, ban ware maka ba, Amerika ko Ingila, in ka yi shekara rewinding shekara 100 ko da 50 ko 60, iya tarihin garin, iya tarihin garin idan ka tafi, to za ka je ka samu ainihin mutanen da suka zauna ba siyan filin suka yi ba, sharewa suka yi suka zauna.
Na farko ba?
Da farko, eh, duk wani Nigeria ne ko ina ne wanda suka fara zama a wajen ba siyan filin suka yi ba, sharewa suka yi suka zauna.
Wurin wa ma za su saya?
Eh?
Wa ma za su saya?
To saboda haka kayan Allah ne kuma sun siye shi. To saboda haka duk abun da ka sani na Allah ya halice shi a duniya. Yanzu in ka shiga cikin daji ka je ka kama kura ko zaki ko damusa ko kowane irin dabba ko giwa a daji, to naka ne.
Da kenan na.
In ka shigo da shi gari ba wani hukumar da zai kama ka ya ce ka je ka yi sata. Shi yasa masu farauta suna shiga daji su farauci duk dabban da suke so, saboda kayan Allah ya halicce shi ne saboda mu. To ga wannan shine gajeren misali, amma dabba bai fahimta ba. Suna cewa Allah bai yi duniya saboda manzon Allah. To saboda haka bihi nala kullul anbiya'i, dukkanin annabawa, dukkanin annabawa nala manaluhum, sun samu burinsu, sun samu bukatunsu bihi da albarkacin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu annabi Adamu ba dan annabi Muhammadu ba, ai da Allah bai gafarta masa ba. To sauran annabawan ma duka haka. Bihi zinatul hadrati, da shine halarori dukka suka yi ado. Wakir ka nauyaya, wa azim kuma ka girmama. Ka ji abin da Allah ya ce. Manzo Allah Shehu Ibrahim ya ce rasulun min al-maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Rasulun min al-maula, shi manzo ne daga Ubangiji madaukakin sarki, shi annabi Muhammadu kenan. Wa Adamu lam yakun, tun annabi Adamu bai duniya. Tun Allah bai halicci annabi Adamu ba. In ka ce baka yi da ba, me yanzu hadisin da muka karanta da annabi Adamu da aka hura masa kafo, abin aka hura masa ruhinsa, yana buɗe ido ya fara gani shine sunan annabi Muhammadu a haɗe da sunan Allah. Kaga wannan kadai kawai ba sai mun je nisa ba cewa annabi Muhammadu shine farkon halitta. Hadisai sun tabbatar da wannan.
Yanzu da kaga hadisin nan na Annabi Adamu, an halicci Annabi Adamu ya buɗe idonsa ya ga annabi, sunan Annabi Muhammadu a rubuce a jikin al'arshi tare da na Ubangiji. To shine Shehu Ibrahim ya cewa rasulun minal maula, shi manzo ne daga Ubangiji madaukakin sarki. Wa Adamu lam yakun, tun Annabi Adamu ma bai kasance ba. Wa yabqa rasulan, kuma haka zai wanzu yana manzo da'iman titir wa mu'azzama, kuma ka girmama shi. Ma'ana
To alhamdulillah shek, lokaci ma mun samu awa ɗaya.
ko daga yanzu ba wani annabi in ba annabi. Yawa fa ayu jami'in rusuli, dukkanin mu'jizojin annabawa kaf gaba ɗaya ayu Muhammadin, daga cikin mu'jizojin Annabi Muhammadu ne aka bashi. Fa minhu ilaihi kullu shani mu'ammama. Kaji yadda yake yabon manzon Allah, ya ce bashirun nazirun muqsitun wa huwa qasimun jawadun karimun basitul qaffi mun'ima mukaffa aminun wa huwa fi rusuli mujtaba habibu ilahi al-arshi bad'an wa mahtama wa abyadu yustasqal gamamu biwajhihi bihi nara laylul jahri iz kana musliman quluba jami'il halki ahya bi nurihi wa alsunahum ahya fa zakka wa allama. To an zo wajen shau ya ce wa wallahi la tulbi li amada saniyan fa amadu fardun jawharun lan yuqassama. Wa wallahi kyau ya ce na ransa da Allah, la tulfili Ahmad saniyan, ba za ka taba samun na biyun Annabi Muhammadu ba, shi kadai ne. Fa Ahmadu fardun, shi kadai ne, jauharun lan yuqassama, jauhari ne wanda ba zai rabu biyu ba. Alayhi salatu lahi summa salamuhu ma al ali wa sabil kirami zawinna ba. Shau ya ce fa in tasaluni, in kun tambaye ni an habibi, ga masoyi, waye masoyinka, wa sayyidi, waye shugabana, fa baha habibullahi. Amsa na shine baha, annabi mai sunan baha, habibullahi, masoyin Allah. To wai malgairu, ina ma waninsa, ma wa ma ina yake, in akwai ka kawo. Shine kadai masoyina, shine kadai shugabana. Tunda haka ne shau ya ce fawati wa sa'ati sarabtu li zikrihi, fawaqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madhan minhu kasirtu jailama. Shau ya ce fawaqti, saboda haka lokuta na gaba ɗaya, wa sa'ati da sa'o'i na, sarabtu li zikrihi, na juya su gaba ɗaya sun zamanto ambaton manzon Allah. Duk lokuta na me da su zuwa ga ambatan manzon Allah, salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, nawa kake so in sa maka cikin lokuta na ya zama naka ne kadai, aikin ka za a cikin wannan lokacin, salatin ka da ambatonka. Manzon Allah ya ce abin da ka zaba wa kanka.
Allah.
Ya ce to na raba rayuwa na kashi uku, na baka kashi ɗaya, ni na riƙe kashi biyu. Ya ce ka kyauta, amma inda zaka kara ya fi maka alhairi. Ya ce to ya Rasulallahi, na raba shi kashi biyu, na baka rabi, na riƙe rabi. Ya ce eh, ka yi kokori, amma da zaka kara da zaka gane amfanin. Ya ce ya Rasulallahi, na raba shi kashi uku, na baka biyu, na riƙe ɗaya. Ya ce dai ka dai yi, amma dai ka masa har yanzu. Ya ce to in dai haka ne, ya ce na baka lokuta na gaba ɗaya ya Rasulallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya isan in dai haka ne, a to bukatan ka ta riga ta biya, da kuma ka zaman tonawa.
Allah.
Manzo Allah cewa inna aulan nasa bi yawmal qiyamati aksaruhum alayya sala. Mafi yawan mutanen da zaka gansu a ranar kiyama tare da ni, to mafi yawan su sun yawaita mun salati ne a nan duniya. To a gurguje Shau yana kwatanta wannan yabon da yake yi duk duniya bai ga abokin karawarsa ba. Ya ce famar rama darki fistiyaki nabiyina. Sarki zaki saurara ka jina. Famar rama darki fistiyaki nabiyina. Duk mutumin da yana so ya riske ni a cikin wannan soyayyar annabi Muhammadu, kai sarki ya zaki, wato Ya nemi al'amari babban da ba zai iya ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce faqad rama amran mustahalan, ya ce kai ya nemi abu mustahili, korarriya, kai muharraman, haramun ne ma abin da ka neman nan. Ya ce ba zai yiwu ba, kawai ka hakura ka ce za ka riske ni a cikin wannan dagan, wannan dagan ya fi ƙarfin yaro, koma baya. Shehu ya ce to yaya ba wani ƙofa da za a samu mutum ya dan rusko ka? Ya ce to ga kofofin guda biyu, in dai za ka iya wannan abu guda biyu, to za ka iya ka riske ni a cikin wannan dagar. To ya yake? Shehu ya ce kamar rama maskal badri yawman bi asbu'in wa man rama audal amsi yawman wa aiwama. To in dai kana so ka riske ni a cikin wannan fagen, Shehu ya ce to kamar mutum ne ya ce zai nemi ya taba farin wata da yasa.
Kana da babban aiki kenan.
In suka iya taba farin wata da yasa, to ka shigo filin, za mu iya karawa da kai. A'a, shau ba mai iya taba, wato koma wannan fagen ya fi karfinka. To ba wani sassauci, akwai sassauci na biyu. To menene? Wa man rama audal amsi yawman wa aiwama. To na biyu shine in akwai mutumin da zai iya ya dawo da jiya yau, ba jiya juma'a ba, in za ka iya ka dawo da juma'a yau Asabar, to za ka iya ka riske ni a cikin wannan filin.
Na'am. Har yanzu.
Wato wannan filin ba ƙarami ba ne fa. Shehu Ibrahim yana cewa lisani wa qalbi dahara zikiru Muhammadin. Ni fa kullum harshe na da zuciya na ba su da aiki in ba ambatan manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wani guri yana cewa shita'i wa saifi dara sardu madihi. Lokacin sanyi na, lokacin zafi na, lokacin bazara na, lokacin damuna na, ni dukkan su jeranta yabon manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ba shi da wani tayin ba. Ka fahimci zancen?
Sallallahu
Duk lokutansa gaba ɗaya, gaba ɗaya, gaba ɗaya ya tafi a cikin yabon manzon Allah. A can gaba Shehu Ibrahim yana cewa bi barrin wa baharin qad ba'astu madaihi wa zal yawma ajdu fil hawa mutajamjima. Wato irin naci na Shehu Ibrahim fa, wato malam dole ka hakura, Shehu Ibrahim shine shugaban masu yabon Annabi Muhammad. Bi barrin, a ƙasa, a doron ƙasa, na yabi, na yi yabo, na yi yabo, na turawa manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Wa baharin, a cikin kogi ma ban hakura ba, na yi yabo, na yi yabo, na yi yabo, na yi yabo, na turawa manzon Allah. Bi barrin wa baharin kad ba astu mada'ihi wazal yawma, ka ji zancen yau kuma ashdu fil hawa, ina yabon a sama, ma'ana a cikin jirgi, amma mutajamjiman, ina mai gunguni.
wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Shehu Ibrahim, ka san yanzu in a doron kasa ne, yanzu ba ina cikin gidana ba, ba ina rerawa ina ɗaga muryana ba.
Na'am. Na'am.
In a kogi ne ba wanda zai ce na yi disturbing nasa, zan rera in ɗaga muryana.
Haka.
To yanzu ana cikin jirgin sama, a jirgin sama kuma ba a so disturbing, amma kuma zuciyar Shehu Ibrahim ya ki hayya hakura ya sauka daga jirgin tukun yayi. Ya ce wazal yau ma, yau kuma fa an takura mini, ni kuma ba na so in shiga hakkin wani.
Allah akbar.
Wazal yau ma, gashi yau kuma ashdu ina rerawa fil hawa a cikin sarari sawaniya, amma mutajamjiman ina gunguni. Ma'ana gunguni, abal kalbu illa an yakuna mutayyama hanifa garamin bin nabiyyi muhayyama abitu bi laylin tim sahrana munshidan li zikri allazi qad taba bar'an wa mahtama usajilu fi wal kalami wal. Kaga ba wanda zai ce na dame shi. Ka gane ko? Ni kuma an takura min, amma ban daga murya na nashi yadda nake so ba. To saboda haka ƴan uwa, wato yabon manzon Allah ba na rogaye ba ne, ba wanda suna kallon manzon Allah da wani nakasa ko towaya ba.
A'a, yabon manzon Allah na mai buɗaɗɗen zuciya ne, wanda bai ya kallon manzon Allah da wani abin da har wai mutum wani lokaci ba wai ai an wuce gona da iri, ko kuma wai an kai shugaba inda ka duba ba irin kalamun da yake fita a bakin makiya Annabi Muhammadu. To ta ina za su iya su yabi manzon Allah? Ta ina? Sarki Zaki, abin da zan rufe da shi.
Na'am, masha Allah.
Ba na mantawa, Shan Musa Asadu Sunna
Na'am.
ya ce babba dan babba.
Na'am.
Dr. Jaki ya fito ya ce dan me zai gaya manzan Allah babba dan babba? To ya zama dan bidi a shi ma.
Sosai. An yi wannan.
Da Allah yanzu wannan kalman fa an bata masa. Me ya ce? Babba dan babba. Shikenan ya haura zaginsa, ya ci mutuncinsa na ƙarshe.
Sosai. An yi haka.
To da Allah, to shi yasa dan izala in zai yabi manzo Allah, to me zai faɗa? Me zai ce? To za mu saya nan a buɗe layi ko minti 15 sai mu tashi.
To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, mun sha lokaci saboda yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yau. Kun ga mun samu awa ɗaya, karatun mu awa ɗaya ne, amma yau mun samu awa 1 da minti 15 ma akai. Alhamdulillah, alhamdulillah. To za mu buɗe layi, kai da zaka kira, kai ƙoƙari ka sa kan topic, abin da shai bai tattauna ba, ba shi zaka yi tambaya akai ba. Assalamu alaikum Usmani, a cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.